8. Da haka ‘'ya'yanta gaba ɗaya duk ta haife su ne a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tana da ‘'ya'ya guda shida. Akwai Talib, shine babban, sannan kuma akwai Ja'far, akwai Aqilu, akwai Aliyu, akwai Ummu Hani, akwai Jumana. Waɗannan su ne ‘'ya'yan Abu Talib guda shida. To lokacin da mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya, wato lokacin da kakan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu, ya yi wasiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa ga Abu Talib. Sura ka sai zama akwai kusanci na zumunta ta jini da kuma kusanci na zumunta na riko da mahaifiyar Sayyidina Ali ta wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Shi yasa idan manzo Allah ya ganta yake cewa ga babata ta biyu, ita Fatimatu bintul Asad. Da haka wannan zumunta ne shi ma, amma kuma ba zai hana auratayya ba in an yi aure a tsakani. Shi ake kira ɗan uwa na zumunta ko auren zumunta ko auren zumunci. Na huɗu, qarabatul lati tamna'u zawaj. Akwai kusanci da zai hana aure kuma, kamar yarki ta haifi ɗa, ai ba aure tsakaninku, gashi kuma akwai zumunta amma ba aure. Wanki da waɗannan guda 20 da aka lissafa waɗanda babu aure tsakaninsu da mutum, kuma gashi ma'abota zumunta ne. Allah ya ce hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Waɗannan dangogi guda bakwai duka babu aure tsakaninsu da mutum, amma kuma dukansu ƴan uwansa ne na nasaba. Su ne da baban mutum da babarta da baban babarta da kanwar babarsa wacce suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya da babarsa, da kanwar babansa ko yar babansa wacce suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya da babansa, waɗannan babu aure tsakaninsu. Da ɗan uwanka da kuke uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, babu aure tsakani. Ƴaƴan da suka haifa ma babu aure tsakaninka da su, jikokin da suka haifa ma da jikokin jikokin su har zuwa ta taɓa kunne babu aure tsakaninku. Kuma su ma duk ma'abota zumunci ne, amma su waɗannan ba a auratayya. To wannan su ake kira ma'abota kusanci da mutum, kashi na huɗu, waɗanda babu aure. Akwai kuma rahimu wiladatin, wato ƴan uwantaka ta haihuwa. Abin da kika haifa na ɗanki, da shi ma abin da ya haifa na jikanki, da abin da ya haifa na tattaɓa kunnenki, da abin da ya haifa na tattaɓa kunnen tattaɓa kunnenki, har zuwa wanda ba a ganinsa, shine ɗanki na bakwai ko na shida. Shine ki haifi ɗa, shi ma ya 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 haifi ɗa, har aje guda shida. Kun ga yana da wahalar gani ko? Wata takan gana uku, wata ta gana huɗu, wata ta gana biyar, amma na shida yana wahalar gani. Sai dai irin waɗanda Allah yake ba su tsawon rai ɗin nan sosai. Kuma a ce kuma an miki aure da wuri, kuma wacce kika fara haihuwa mace ce, ita ma aka yi mata aure da wuri, wanda ta fara haihuwa mace ce, ita ma aka yi mata aure da wuri, wanda ta haifa mace ne, to watakila ki ga na shida. Saboda haka waɗannan su ma ana kiransu ma'abota zumunci. Sannan akwai rahimu qarabatul unfa, wanda su zumuntarku kawai dangin uwa ne, wanda dama an san dangin uwa sun fi tausayi. Shi yasa Bahaushe sai ya ce wane ɗan uwana ne, ba ya cewa wane ɗan ubana ne. Me yasa Bahaushe ya ɗauki ɓangaren uwa sai a ce ai mu ƴan uwa ne? Ku ta ji an ce ai mu ƴan uba ba ne, sai da ce mu ƴan uwa ne. An fi faɗa uwa fiye da uba a wajen zumunta. Sai a ce musulmi ne ƴan uwan juna ne, ba a cewa musulmi ƴan uban juna ne. Sai a ce innamal mu'minuna ikhwatun, sai a ce me? Musulmi ƴan uwan juna ne. Tare da cewa ikhwatun zai iya ɗaukan ƴan uba, zai iya ɗaukan shaƙiƙai, zai iya ɗaukan li'abbai, zai iya ɗaukan li'ummai, amma sai aka fi rinjayar da ɓangaren uwa ka ce ƴan uwan juna ne, ko a ce shaƙiƙan juna ne. Kun ga ɓangaren uwa kenan ya fi tausayi ga mutum, amma ba sa cin gado kuma na mutum mafi yawan ƴan ɓangaren uwa in ba li'ummai ba, kamar baban baba, kakan baba, wanda za mu bayanin matsayinsu a wannan shashin. Ƙaraba, kusanci, Allah ya yi ta ambatan haƙoƙi da ya kamata a ba waɗanda kusanci ya haɗa ka da su.
Wanda yake cewa ati zal qurba haqqahu wal miskina wa bana sabil wa la tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Wa ati zal qurba haqqahu, kenan duk wanda yake da kusanci da kai yana da wani haƙoƙi a kanka na zumunta, wanda za mu ji kashe-kashen haƙoƙin. Sannan hatta an tashi rabon gado, Allah ce wai za hadara alqismatu ulul qurba wal yatama. Ulul qurba waɗanda kusanci ya haɗa ka da su, in suka zo wajen rabon gado, wanda su ba su da gadon amma kuma ‘'yan uwa ne, to aka ce a ɗan ‘'yan musu wani abu daga cikin gadon nan wanda zai mayan musu da miyansu, kuma su tabbata an sada musu zumunta. Sana Allah ta'ala yake cewa wa atal mala ala hubbihi zawul qurba, sai fara da dangi. Ka bayar da dukiya, sai ce wanda kake so, sai ce ga ma'abota kusanci da kai, su ne ‘yan uwanka da danginka. Sannan Allah ta'ala ya ce yas'alunaka ma za yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini, sai ce wal aqrabina. Bayan iyaye ba wanda ya fi cancanta in kana da arziki ka kyautata musu irin ‘yan uwanka waɗanda suke kusa da kai. Shi yasa lokacin da Mistahu ya ɓata wa Sayyidina Abubakar rai, gashi yana da kusanci da Sayyidina Abubakar, sai Sayyidina Abubakar ya ce ya daina bashi abinci. Sai Allah ya saukar da ya ce wala ya atal ulul fadl minkum wasa'ati an yu'tu ulul qurba. Kada waɗanda suke da arziki da yalwa a cikin ku su fushi in an ɓata musu rai su ce sun daina taimakawa danginsu. Daga nan Sayyidina Abubakar ya sa aka kira shi, ya mayan masa da abin da yake masa na alheri, tare da ya ɓata wa Sayyidina Abubakar rai ko ya masa ba daidai ba. Da haka waɗannan a taƙaice su ne ma'abota kusanci da mutum. To menene amfani da mutum zai ci moriya ta ɓangaren addini idan yana sada zumunta? Farko dai, duk mai sada zumunta ya tabbatar yana da imani da Allah da manzansa, domin mun karanta hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahimahu. Duk wanda ya gamsu da Allah da ranar lahira to ya dinga sada zumunta. Wanda wannan tambaya ko wannan sharaɗi ya nuna akwai raunin imani da Allah da ranar lahira ga wanda baya sada zumunta. Sannan na biyu, Allah ta'ala ce inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Allah yana umarni da wato kyakkyawan abu, duk wani abu mai kyau Allah yana umarni a yi shi da adalci da kyakkyawa, da kuma ba wa ma'abota kusanci haƙƙinsu, su ne ‘'yan uwanka na zumunta. Sannan Allah ta'ala ce falaqata hamal Aqaba wa ma adraka mal Aqaba fakku raqaba aw it'amun fi yawmin zi masgaba yatiman, sai Allah ce za maqaraba. Idan aka samu maraya makusancinka, to in ka riƙe shi daidai yake da ka riƙe ɗanka. Allah ya wa yakki ko ƙanwarki ko ‘'yar uwarki ko ɗan uwanki rasuwa, kika ce a kawo ɗansa ko ‘'yarsa ki sa cikin ‘'ya'yanki ki kula da su, to ladan da zaki samu bayan aljanna da aka yi miki alkawari za a ba wanda ya kula da maraya, za a yi miki ƙari na bonus akan cewa ɗan uwan kuma ɗan uwanki ne kika riƙe. Saboda haka akwai lada mai yawa a cikin wannan. Sannan sada zumunta dalili ne na shiga aljanna da tsira daga wuta. Wanda baya sada zumunta ba shi da tabbas akan shiga aljanna. Kamar yadda muka kawo, Allah ya tambayi mahaifa ya ce a ala tarbaina an asila man wasalaki wa aqta man qata'aki? Ke zumunta, ke mahaifa, biki gamsu ba na sadar da wanda ya sadar da ki, na yanke ma wanda ya yanke miki? Tace bala ya rab. Sai Allah ya ce to ya tabbata a gare ki. Shine aka karanta a fal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika allazina la'anahumullah. Saboda haka kenan wanda baya sada zumunta ko wanda yake yanke zumunta tsinanne ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, wanda ya hada maza da mata, ya ce afshu salama, ku dinga yada sallama tsakaninku. In kin gamu da ya uwarki, ba barka ka dai zaki ce ba, assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah. An ba mata dama su dinga gaisawa, an ba maza dama su dinga gaisawa. In za ku gaisa, ki miƙo hannunki, ta miƙo hannunta, ku gaisa, ku yi wa juna sallama. Haka nan namijin ya haɗu da namiji, shi ma ya miƙa masa hannu su yi sallama su gaisa. Saboda haka afshu salama bainakum, ku yaɗa sallama tsakaninku, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Yace wa at'imu ta'ama, kuma ku dinga ciyar da abinci. Duk wacce Allah ya hore mata, tana da hali, ta ga 'yar uwarta a cikin damuwa, to ta dinga taimaka mata da abinci ko da kuɗin abinci. Wannan yana daga cikin haƙƙi muhimmi ga wanda yake kusa da kai yana jin yunwa, ka bashi abinci. To manzo Allah ya ce ku yi wannan. Sannan na uku ya ce wasilul arham, ku sada zumunta ga danginku da ƴan uwanku. Sannan ya ce wasallu bil laili, ku tashi da daddare ku dinga yin sallah. Sai ce wannan niyam, lokacin da jama'a suke ta bacci, ku tashi ku yi sallah. Sai ce tadkhulul jannata bi salam, za ku shiga aljanna cikin kwanciyar hankali, ba wata damuwa, ba matsala. Idan an tashi alkiyama, za a sa amana a nan, a sa zumunta a nan, sai a ce mutum ya wuce siraɗi. Ga amana, ga zumunta. Idan mutum ya ci amana, to sai ji an riƙe masa ƙafa ɗaya. Idan baya sada zumunta, sai ji an riƙe masa ƙafa ɗaya. Yayi yayi ya wuce ya kasa, sai ya tambaya me ya faru, sai a ce ka ci amana, ka kare zumunta, shi yasa ba za ka iya haye siraɗi ba. Sannan sada zumunta yakan ƙara wa mutum tsawon rai. Shi sa mutanen da suka fi mu daɗewa a duniya, saboda suna sada zumunta. Yanzu ko ba a daɗewa da yawa sosai, nan da na ake mutuwa, ko baka mutu ba sai kai mutuwa tsaye. Saboda haka sada zumunta yana cikin abin da yake ƙara wa mutum tsawon rai kuma yake ƙara masa arziki, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa'a lahu fi atharihi falyasil rahimahu. To malamai suka ce me ake nufi da za a ƙara wa mai sada zumunta tsawon rai? Gashi ku aya ta ce idza jaa ajaluha la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimuna. Idan ajalinka ya zo ba za a ƙara maka ko da sakan ɗaya ba, mutuwa za ka yi. Kuma ga annabi ya ce in ka sada zumunta za a ƙara ma tsawon rai. To me ake nufi? Malamai suka yi maganganu da yawa. Na farko suka ce abinda ake nufi za a ƙara maka tsawon rai hakikatan ne. Kowa yana da ajali biyu a wajen Allah. Mai yiwa a rubuta a littafin ka za ka yi 60, za ka yi 80. Idan kana sada zumunta sai a kai ka 80, in ba ka sada zumunta sai a kashe ka a 60. Shikenan ajalinka ya zo. Tunda kai dama baka san wani ajalin kake tafiya a kai ba, tunda ba nuna wa mutum ranar mutuwarsa ake ba. Wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Ba wanda ya san a wace ƙasa, a wane gari, a wane guri, a wane yanayi, a wane lokaci zai mutu kuma yana me. Ba wanda yake da wannan masaniyar. Wasu malaman suka ce a'a, ana nufin za a ƙara maka albarkar rayuwa. Sai kai shekaru kaɗan, amma sai ka samu nasarori masu yawa. Shekarunka ba su wuce na kowa ba, amma aikinka kai kaɗai ya ninku ninkin ba ninkin na waɗanda suka fi ka yawa. Shi sa ake cewa za ka samu mutum ɗaya ya fi mutum 1000, kuma za ka samu mutum 1000 ɗin da ba su kai mutum ɗaya ba. Saboda haka abin da ake nufi, rayuwarka za ta yi albarka mai yawan gaske, kai ayyuka masu yawa ɗan ƙanƙanin lokaci wanda mai shekarunka ma ba zai iya yin wannan aikin ba. Wasu suka ce abin da ake nufi da tsawon rai kenan. Wasu malaman suka ce tsawon ran da ake nufin za a ƙara mai zumunta shine a ban maka kyakkyawan ambato. Ko ka rasu sai ka ji ana ta ambatanka, ana ta maka addu'a, ana ta faɗa aikin alherinka, ana ta yaɗa su. Saboda haka kaga kenan ka mutu amma aikin alherinka ya ci gaba, ka samu tsawon rai kenan, wanda ko da kana da rai ma abin da za ka yi kenan. To jama'a suna yi da sunanka, saboda haka sai ya zama ka samu tsawon rai. Wasu ka ce abin da ake nufi kenan na tsawaita ran mai sada zumunta. To sannan buɗe ƙofar arziki ko wannan sanannen abu ne. Allah ya wa mai sada zumunta arziki wanda mu mun gani da idonmu. Masu sada zumunta da wuya ka gansu cikin talauci ko cikin wahala ko cikin kunci ko cikin damuwa. Allah yana saka musu sakamakon sada zumuntar da suke yi, kamar yadda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. Sannan yanke zumunta yana daga cikin abin da yake kai mutum cikin bala'i. Shi yasa Allah ta'ala da ya tashi ma sai ya rantse da ita kanta zumuntar, yace wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama. Wata kiran wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhami. Malamai suka ce a kira'an nan guda biyu, tasaaluna bihi wal arhama, tasaaluna bihi wal arhami, arhama da arhami, Tasaaluna da tasaaluna akwai fiqhu kowanne a ciki. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhami, ku kiyaye Allah wanda kuke roƙo kuke magiya a baku dan Allah, kuma ku kiyayi zumunta da kuke cewa dan zumuntar da ke tsakaninmu kai mun kaza. Shine in an sa wal arhami ya zama adafi akan bihi kenan. Yadda kuke magiya da sunan Allah, haka kuke magiya da zumunta a tsakaninku, to kada ku yanke wannan zumuntar da kuke magiya da ita. In kuma an karanta wal arhama, wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama, ku ji tsoron Allah wanda kuke magiya da shi, ku ji tsoron zumunta kada ku yanke ta. Saboda kun yanke zumunta akwai matsala da za ta fuskance ku. Shi yasa hadisi ya zo a cikin Bukhari da Muslim ya ce la yadkhulul jannata qati'u rahim, mai yanke zumunta ba zai shiga aljanna ba, ba shi ba aljanna. Sannan wani hadisin ya zo yake cewa inna a'mala bani adam, ayyukan da 'yan adam suke aikatawa gaba ɗaya, tu'radu kullu khamisin, duk ranar Alhamis akan yi budget, aikin da kai mai kyau da wanda kai mara kyau duk a rubuta a kai wa Allah. Fala tuqbalu ko fala yuqbalu amalu qati'i rahim, duk mai yanke zumunta to shi ba za a karɓi aikinsa ba a ranar wannan Alhamis da ake karɓi ayyukan mutane. In kina yanke zumunta ko kana yanke zumunta, baka cikin lissafin wanda za a saurara a wannan rana. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laysal wasilu bil mukafi'i, wanda za a je masa zumunta ya zo, a je ya zo, a je ya zo, wannan ba shine mai sada zumunta ba, wannan mai rankon zumunta ne. An maka karama, an maka karama, kamar da mata suke wani abu da suke kira biki. An san mata akwai biki, sai bikin ki ya tashi ki ɗauka dan Allah aka kawo miki gudunmawa, wannan ta baki 2,000, wannan ta baki 3,000, wannan ta baki 5,000, wannan 10,000, wata 20, wata 30, ashe duk bashi ne kika ci, ba dan Allah aka yi miki ba. Sai idan ta haihu wacce ta baki 2,000, kika zo kika ce ashe kin haihu lafiya, to alhamdulillah, to Allah ya raya, kika tashi kika tafi. Sai ta ce kun ganta ba ta so na da biki, Allah ya isa 2,000 na. To in kina son biki, in kina son ta da biki, sai ki ba ta 3,000, to an buɗe ƙofar biki kenan. In ko kika mayan mata da 2,000 ta, sai ta ce ba ta so na, ba ta so a ci gaba da biki. An baki biyu kin ba da biyu, kin ga biki ƙare ba, fala tamnun tastakthir. So da in kika ba da uku, to an buɗe ƙofa. In wani abu ya tashi naki na gaba, ita kuma sai ta ba da biyar, ke kuma gaba sai ki ba da 10, har abin yayi nisa yayi nisa ya ta tafiya. Shi yasa mata duk kuɗin su mafi yawa a biki yake tafiya, a biki da kwalliyar gwalagwalai da waɗancan abubuwan daham da me ɗayan me mai yawa da masu magani. Saboda haka wannan shine abin da yake kawo matsala. Bambancin addini tsakanin mutum da wanda zai sada masa zumunta yana da tasiri ko ba shi da tasiri? Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, yana da mata da ake kiranta Katila ko Kutaila, ita ce mahaifiyar Nana Asma'u da Abdullahi. Yana da mata da ake kiranta Ummu Ruman, ita ce mahaifiyar Aisha da Abdurrahman. Yana da mata da ake kiranta Asma'u bintu Umais, ita ta haifa masa ɗa mai suna Muhammad. Yana da mata da ake kiranta wato Habibatu bintu Kharija, wacce ta haifa masa ya mai suna Ummu Kulthum. To ita waccan ta farkon Kutaila ɗin nan, mahaifiyar Nana Asma'u bata musulunta ba, sai na Bakar ya sake ta suka rabu. To bayan an yi hijira an dawo Madina, sai ta zo wajen yatta Nana Asma'u, ita wannan Kutaila mata sai na Abubakar wacce suka rabu, mahaifiyar Nana Asma'u da Abdullahi an sai na Abubakar. Da ta zo ƙofar gida ta yi sallama, sai Nana Asma'u ta ki fitowa. Ta leƙo ta taga ta ce wace ce? Ta ce ni ce babaki. Ta ce to tsaya a nan inda kike, ba zan baki dama ki shigo ba, ba zan baki ruwa ba, zan baki abinci ba, sai na je na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta zo ta tambayi manzon Allah, ta ce ga baba ta can a ƙofar gida ta zo, me haƙƙinta a kaina a musulunci? Ku duba imani. Manzon Allah ce ki je ki sauƙi babaki ki kyautata mata. Saboda ta zo ta yi mata lale, ta shiga da ita gida, ta kawo mata ruwan wanka, ta kawo mata abinci, ta yi mata alheri, saboda manzo Allah ba ta dama. Kun ga ashe dan uwanka ko da ba musulmi ba ne yana da haƙƙi a kanka.
Kuma akwai lokacin da Sayyidina Umar ya siyo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata riga mai tsada wanda musulmi ba sa sa ta, shine riga alhariri. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Sayyidina Umar, baka san masu sa wannan rigar ba su da rabo a lahira ba? Yace ani ya Rasulullah, na ɗauka na siyo maka ne dan kai kwalliya. Yace ai ba ma sawa. Yace to yanzu ya zan yi da ita da ka dawo min da ita? Yace nemi wani dan uwanka ka bashi. To akwai wani dan uwan Sayyidina Umar lokacin bai musulunta ba yana Maka, sai Sayyidina Umar ya nannaɗa wannan riga ya ce a kai masa, tunda shi ba musulmi ba ne, su addinin su can sa iya sa irin wannan rigar. Ga nan ma an sada zumunta da wannan riga da aka kai ma wancan wanda ba musulmi ba, dan uwan Sayyidina Umar. Sannan bambancin ra'ayi na siyasa zai yi tasiri akan zumunta, dan kada kana takara a wata jam'iyya, wani yana takara a wata jam'iyya kuma dan uwanka ne, a ga ka je gurinsa, yan fati su ce kayi antifati. To kayi ma mama fati, ba ma antifati ba, kayi mama fati. In dan uwanka ne je ka ka sada zumunta da shi, wato babu laifi. Haka nan bambancin ra'ayi na mazhaba ba zai hana zumunta ba. Saboda haka in akwai dan uwanka dan ka je gurinsa kuna da bambanci, kana waccan ƙungiya yana waccan ƙungiya, ko kana wancan wato abin nan a mazhaba yana waccan mazhaba, ba zai hana ka je ku gaisa ku yi zumunta ba. Yawa, ko kana sunna yana bid'a, ba zai hana ka je ku yi zumunta ba. Wataƙila ma zuwa zumunta ya sa ya dawo Ahlus sunna. Yawa, bambancin ilimi da jahili, da yawa malamai suka karatu sai su kime a guri guda, ba sa zuwa wajen yan uwansu, saboda ya za a yi malam ya tashi je gidan jahili? Sai dai su su dinga zuwa suna zumunta, suna zuwa masa zumunta, shi baya zuwa. To wannan kuskure ne. Zumunta ba wai kai kai ta zuwa ba shine zumunta, kai ma a zo ma, amma ko ba a zo maka ba ka ci gaba da zuwa, sai Allah ya ci gaba da ɗaukaka ka yana baka daraja. Ko bambancin ƙauye da birni, akwai wanda ta ce malam ni ina da yan uwa ma ƙauye suke wallahi, kuma ƙauyen da wahalar shiga malam kawai, kuma gashi gurin ba sabis, balle in dinga buga musu waya. Kana ga shikenan zumunta ta faɗa kaina, nace kin kuma kin faɗa wuta ba. Haka za ki je ƙauyen, ki je ki kutsa ki shiga, ko so ɗaya ne su ganki a wata 6, ki je musu so 2 a shekara, ba za su manta da ke ba. Amma ki kiɓe a birni su su dinga shan wahala fitowa daga ƙauye suna zuwa gurinki, hajiya. Sai da aka yanke zumunta alama ce ta tashin alƙiyama. Idan aka ga ana yanke zumunta to alama ce ta alƙiyama ta taho. Saboda haka kowa ya ta kansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya lissafa daga cikin alamomin tashin alƙiyama akwai yanke zumunta. Saboda haka mai yanke zumunta wato ba zai samu wannan ba. To abin da zumunta take jawo wa ɗan adam a ɓangarensa na rayuwa, akwai al'ahammiya addiniya. Mutum yana amfanuwa ta ɓangaren addininsa in yana sada zumunta. Na farko dai gashi hadisi ya zo cewa za a ƙara masa tsawon rai, za a ƙara masa wato arziki, sannan kuma an tabbatar da imaninsa da Allah da ranar lahira ya tabbata, sannan kuma baya cikin waɗanda za su shiga wuta, baya cikin tsinannu, baya cikin kuma yana cikin kuma waɗanda suke za su shiga aljanna Allah da aminci, duk yana sada zumunta. Da haka kun ga kenan sada zumunta yana amfanan mutum ta ɓangaren addininsa. Sai al'ahammiya as-siyasiyya, sada zumunta yana amfanan mutum ta ɓangaren siyasarsa ta yau da kullum. Ku duba akwai annabin da aka ce walaula rahaduka la rajamnaka, in banda kana da dangi wallahi da mun jajjefe ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda suka bara bashi kariya lokacin yana shi kadai musulmi, kafin musulmi su yawa, danginsa ake tsoro, shi yasa ba a taɓa shi. Kun ga ashe in kana da dangi da yawa kuna zumunta, to sukan zame maka kariya a rayuwarka. Wani ma ko baya ra'ayinka in aka taɓa ka sai fito a yi rigima dan an taɓa jininsa, cewa za a taɓa namu, ya za a yi wa namu haka, wallahi mu yadda ba, ɗanmu ne fa, ɗan uwanmu ne. Kaga ashe zumunta take ja maka wannan amfanin, ka ci moriyar wannan. Sannan na uku akwai al'ahammiya al'iktisadiyya. Mutum yana amfanuwa da zumunta ta ɓangaren tattalin arziki. Waɗanda kuke zumunta da su suna amfanar ka ta ɓangaren tattalin arzikinka. Yanzu idan mutum ya yi kisan kai bisa kuskure, za a yi diya. Diyan nan ana ba da dinare 1000 ko dirhami 12,000 ko raƙumi 100 ko rago 2,000 ko kuma 37,750,000. Abinda ake bawa diya kenan Ga wanda ya kashe wani bisa kuskure. To waɗannan kuɗin 37,750,000 ba kai kaɗai za ka biya ba, akwai waɗanda ake kira aƙila, su ne danginka. Su suke taruwa da kai ku haɗa waɗannan kuɗin a tsawon shekara 3 a bayar. In ba ka da dangi ka shiga uku. Inda danginka sai a yi karo-karo a dangi a haɗa waɗannan kuɗin a biya ma. Haka nan kuma kai ma idan kai abin ya shafa, kai ma za ka ba wani, in wani ya shafa zai shafe ka. Sannan an tashi gado, kana da ɗan uwa ba shi da magaji, kamar da aka ce wani ya mutu ba shi da ɗa ba shi da jika, mai kuɗi ne shi, kuma ɗan uwansa yana aikin ƙasa yake, leburanci yake, ɗan uwansa ne leburanci yake. So da haka yana nan yana ɗiban siminti, yana yaɓawa, yana gogawa a jikin garu. Sai aka ce masa Alhaji ya mutu, sai saki wukar kawai ya ce to ku ci riƙe wannan kwaci arziki ne, arziki na ya zo. So da haka wata ran kana nesa sai a kira ka a ce ga wani ɗan uwanka ya rasu ba shi da magaji a duniya sai kai, sai ka samu arziki. Kamar da kai ma kana iya mutuwa ba ka da magaji, wani ɗan uwanka zai ci arziki. Kun ga ashe sada zumunta da saninta yana wato kawo a arziki ta wannan ɓangaren. Akwai wata rana wani ɗan hais da irin kwandasta ake kiransa ko mai buga ƙofar nan. To shi mai buga ƙofa ɗin sai suka yi rigima da wani akan kuɗi, ya shiga mota bai cika kuɗin ba. Ya ɗauko irin hannun jack ɗin nan ya maka masa akai fasa maka kai. 'Yan sanda suka zo suka kama su, aka tafi gaban 'yan sanda. Ana zuwa ana ba da statement, sai shi ya ji a cikin bayaninsa ya faɗi ƙauyensu. Shi kwandastan sai ya faɗi ƙauyensu. Sai tambaye shi, a ƙauye kaza kake? Ce eh, ni ɗan gidan wane ne. To ai wancan kuma baba ta ce. Bayan ya fasa masa kai ya gano ƙanin babarsa, abin nan babarsa ne. Kun ga rashin zumunta ya jawo ya fasa babansa kai. Saboda haka ta ɓangaren iktisadiya kenan. Na ɓangare na huɗu, al'ahammiya al'ishtima'iyya. In kana da ‘yan uwa da dangi da kuke zumunta, suna ƙara maka ƙarfin hali a cikin jama'a. Kana taƙama ina da dangi. Yanzu nan wata mata ta zo min, wai wani yana son ‘yarta, wai ba san danginsa ba, da haka ba za a ba shi aure ba. Na ce to kai ina danginka? Sai ce suna can wani gari. Na ce to ka je ka kwaso su mana, tunda yau ga ranar dangi ta zo. An ce ka nema aure, duk ka kai komai da komai, an gama komai, amma ba za a ɗaura aure ba sai an ga danginka. Kaga amfanin dangi, yanzu baka zumunta sai ka je yanzu. Da je ka tafi ka ɗau mota ka je ƙauyenka ka kwaso danginka, ka zo ka ce wannan kaza kaza ɗinka ne. Kaga amfanin dangi ko? To amfanin dangi, in kana da dangi ya sukan taimaka maka wata ran ka dinga jin kai ma dai mutum ne. Eh. Sannan da abu ya same ka, wa ake fara kira? Sai a ce a kira danginsa, a kira yan uwansa. Kai wata musifar ma ba mai iya ɗauke maka ita sai danginka. Abokanka da yan uwanka da na aiki da sun ɗanyi abin da za su yi na kwana biyu, kowa ya gaji sai ya baka, musamman larura mai tsawon jinya. Idan aka yi tsawon jinya, aka yi tsawon jinyan, ƙarshe sai dai a baka da danginka. In baka da dangi sai a watsar da kai akan titi ana jifanka da kwandala. To zumunta, tun kuɗe wa mutum abin da zai cuce shi da yi masa abin da zai amfane shi shine zumunta a takaici. Da haka menene abin da zai amfani yan uwanka? Ba sai kuɗi ba, wata ran mutane su ganka ma kaɗai sai su amfana. Yanzu misali, kina nan cikin birnin Kaduna, ke wata mashahuriyar mace ce, ɗan uwanki suna ƙauye, wataƙila wani bai taɓa kawo musu ziyara ba, kina da ƙatuwar mota mai numfashi, kawai shikenan kika ce mu je ƙauyen nan, kika ɗau direban ki misali, ya sa ki a mota aka tafi ƙauyen, aka zo aka ga ƙatuwar jib baƙa ta shigo lungu, ba ma a gano wanda yake ciki, a ga an taɓa wani abu gilas yana sauka, tururin wato AC yana fita, sai ki ga mutanen ƙauyen an zo duk an yi tagumi ana kallon gidan. Ta ce Allahu akbar, ashe suna da ƴan uwa a birni kai. Sai ki ga kin ƙara ma mutanen gidan kwarjini. In akwai wani wada wanda yake rena su, yake ga su isa ba, yanzu sai su fara jin tsoron su cewa kai suna da wata ƴan uwa a birni fa, da ta tashi zuwa wata mota ta zo da ita, jirgin sama ne ina jin ma ya sauka a gurin. To kin ga wannan sun amfana da ke zuwanki. Ta kuma inda kike kina da wani ɗan uwa, Yanzu akwai wani ya auri wata, ashe bai san wanta wani babban soja ba ne. Shikenan suka ɗan samu matsala da ita, sai aka ce abin nan ɗinta zai zo ya musu sulhu. Kawai sai ya ga jijiniya da sojoji suna ta dira da bindigogi a ƙofar gidansa. Sai ga kawai an kakkame, sai ga wani ya fito an sara masa, sai zo ƙofar gidansa ya ce yadda ka san ana daka turmi a ƙirjinsa haka ya dinga ji. Yadda ya sa ana daka turmi, ya ɗauka wani abu ya za a harbe shi. So da aka yi gwaci, assalamu alaikum, alaikum assalam, a ni ne a yi amin wancan. Ce to ba ya Allah ranka ya daɗe, barka da zuwa. Da yi mutunci. Yace to ke kin san mu soja ba ɓata lokaci, ki masa biyayya, duk abin da bai saba Allah ba ki bi shi, kai kuma ka riƙe ta da kyau. Ce yes sir. Yace to a zauna lafiya. Ya gidan naku akwai yan gyare-gyare da na gani, wannan gidan yayi kaɗan, zan sai muku gida a guri kaza. Ga kuma wannan kuma ka kawo fasfo ɗinku za ku tafi maka ku biyu. To an kaga dole ya riƙe ta da kyau. Ya zama zuma kenan, ga harbi ga me ga zaki. Saboda haka zuwa wurin yan uwanka ƙara musu mutunci kake yi, ƙara ma mutunci suke yi. Saboda haka kun ga anan zumunta ta yi amfani. Saboda haka an amfani wannan yarinyar, an ƙara mutuncinta saboda an san waye ɗan uwanta. Shi sa ku ga wasu in suna da ɗan uwa babba mashhuri, sai su ce duk ƴaƴansu in za su aure shi zai dinga aurar da su, domin kowa ya san a gidan wane na aure ta. Tunda a gidan wane na aure ta, to lalle tana da kima, tana da mutunci, saboda wane ma yana cikin danginta da sauransu. To wannan shi ma amfanuwa ce ta ɓangaren wannan, a ɓangaren zumunta. Sannan wajen ciyarwa, kana da arziki waɗanda ya kamata ka fi bawa, har zakka ma in za ka yi, ka bawa waɗanda suke kusa da kai, ya fi lada. Mutum uku ne ba a yadda ka ba su zakka ba matsayinka na namiji. Ba za ka ba matarka zakka ba, ba za ka ba ɗanka zakka ba, ba za kuma ka ba wa iyayenka zakka ba, saboda waɗannan sun fi ƙarfin su ci zakka, sai dai su ci asalin kuɗi. Amma duk wanda ba waɗannan ba za ka iya ba shi zakka. Ita ko mace zakkarta za ta iya ba kowa a duniya, ko ɗanta ne tunda ba wajibi ta ci da shi ba, za ta iya ba mijinta. Kun ga Zainab mata Abdullahi dan Mas'ud da ta tashi yin zakkawa ta bawa mijinta da kuma wasu marayu da take riƙewa. Har ta je ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce da mijinki da waɗannan ƴaƴan da kike riƙewa su suka fi cancanta ki ba su zakka. Ta ɗauko maƙudan kuɗi ta ba mijinta. Yace Allah saka hajiya, gani kuma ba ruwanki da me za yi da kuɗin. Don wani ne matarsa ta bashi miliyan 5, ta ce to da sharaɗi fa kakkai aure. Ce hajiya yau na aure kuma ai ba magana aure. Ta ce in ko za ka yi aure wallahi ban kuɗi na. To saboda haka ma'abota kusancin mutum suna da daraja, kai ko kama mutum aka yayi zina da ma'abocin kusancin sa hukuncinsa kisa ne. Kamar wanda ya zina da yarsa ko babarsa ko warsa ko kanwarsa ko waye, ba wai haddi za ba, kashe shi ake a musulunci. Wani ma ya auri matar da babansa ya saki, manzo Allah ya ba wani tuta ya bashi takobi ya ce ka je har gidansa ka fille makai. Shine wasu sahabbai suka gamu da shi da tuta yana ta gudu, suka ce ina za ka? Ce manzo Allah ne ce mun wani ya auri matar babansa jan kashe shi. Saboda haka wannan waɗanda suke da kusanci da kai ta wannan ɓangaren, laifi da su ya fi kowane laifi muni. Sannan wasu malamai suna ga waɗanda suke kusanci da kai ma kana iya in ka tashi yin fidda kai, idan ba su da hali ka sa su cikin waɗanda za ka yi musu fidda kai ta ɓangaren ka. Sannan idan ɗa ya kashe uba, dama wannan kisa ne kai tsaye, amma idan uba ya kashe ɗa bisa kuskure ba za a kashe shi ba, amma an tashi masa diya za a yi masa diya mughallaza, ma'ana za a yi masa diya ninkin ba ninkin saboda ya kashe ɗansa. Ya zo a cikin Muwaɗɗa wani ya jefi ɗansa da gatari, sai gatarin ya daki cijiyar yaron, sai jini ya tsinke, ya ta zuba, yaron ya mutu. Aka kawo wajen Sayyidina Umar ya ce a yi masa diya mughallaza, zai ba da raƙumi 100 guda 25 masu ciki da 'ya'ya a cikinsu. Kun ga an samu wata 25 ɗin a ciki kenan.
Sannan 25 'yan shekara shida shida, 25 'yan shekara biyar biyar, 25 'yan shekara hurhudu. Yace abin da zai biya kenan saboda ya kashe ɗansa, kuma ba zai ci gadon ɗan ba, sannan ba za a bashi diyar ba, ‘yan uwan ɗan za a rabawa saboda gallaza masa ya kashe na kusa da shi. Sannan hatta a wajen rasuwa, idan mutum ya rasu, wanda ake fi nema kusa shine ɗan uwansa, wanda zai maka wanka an fi son ɗan uwanka. In kuka duba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka yi masa wanka ‘yan uwansa ne. Tsakanin matanka da ‘yan uwanka sai a rinja da ‘yan uwanka akan matanka, tare da cewa kun matanka suna iya maka wanka an karasu, amma mata tsoro gare su. Yanzu nan kuna zaune kuna hira da matarka, kana mutuwa sai ta koma gefe, sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya mutu. Ba za ta iya zuwa ta kakkama ta yi wa mutum wanka ba. Saboda haka Nana Aisha, manzo Allah yake ce mata, da zaki rasu kafin na rasu, ni zan miki wanka, miki wanka, in salle ki, in sa miki likafani, kuma in kai ki makabarta abin ne ki. To haka nan sata, in ka saci dukiyar na kusa da kai ta fi hatsari da alhaki fiye da sata a waje. Da haka matar da take wa mijinta sata, da ɗan da yake ubansa sata, amma uban yawa ɗansa sata ba sata ba ce. Idan uwa ta yi wa ɗanta ko ‘yarta sata ba sata ba ce. Idan babaki ta zo gidanki, dama ke marowaciya ce, sai ta daga ɗan kuɗinki, ‘yar dattijiyar nan sai ta sa hannu ta ɗauka ta sa a jihunta ta tafi ta kashe, to ta kashe halal, ba za a rubuta mata alhaki ba. Haka babanki kika ba shi ajiyar kuɗi ya kashe, ba za a yi masa komai ba, saboda wanda ya haife ka ya fi ƙarfin a ce masa ɓarawo, musamman akan dukiyarka. Saboda haka da uwa da uba in suka ɗauki dukiyar ‘ya'yansu, ya ce anta wa maluka li abika, da kai da dukiyarka duk kayan babanka ne. Dan manzo Allah ya ce babu abin da za ka yi ka saka wa iyayenka, sai dai da za a ce babanka bawa ne ana cinikinsa a kasuwa an yi gwanjansa, ka je ka biya kuɗinsa a sallame shi, to a nan ne kake iya cewa kawa babanka wani abu. Amma in ba haka ba, babanka ya fi ƙarfin kai wani abu ka ce za ka yi masa gori. Haka babarka ta fi ƙarfin kai mata wani abu a duniya, ko menene ka ce za ka yi mata gori, ta fi ƙarfin haka. Wanda ya saci kuɗin matarsa ya ɓarawo ne ko? Mata wacce ta saci kayan mijinta ita ma ɓarauniya ce. Da haka wannan su ne manya-manya daga cikin matsaloli da suka shafi wato sada zumunta. Zan ba da lokaci a tambayoyi na, kuna ta rubuce-rubuce, alaman cewa kenan kuna rubuta abubuwan da muke tattaunawa. Saboda haka tambayoyin za mu kasa su kashi uku. Akwai tambayoyi da suka shafi abin nan lecture da muka yi jiya akan tsarki da kashe-kashensa. Mun ce waɗanda suka amsa za a yi musu kyaututtuka. Sannan akwai kuma tambayoyi na yau akan wannan program da muka yi akan zumunta. Duk tambayar da ta zo akan zumunta ita za mu fara amsawa. Sannan tambayar da bata shafi zumunta ba sai ko mu amsa ta a karo na biyu. Da haka da za mu samu tambayoyi 50, 10 su ne na zumunta, to su za mu fara amsawa, ragowar 40 sai mu basu sai daga baya. Da haka akwai rubutattu, to shikenan za mu fara da waɗannan ɓangaren tambayoyi. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. A'a, wannan ɗin dai tambayoyi za a ba su na magana ma sun gama da wani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai wasu sanarwa kamar haka. Akwai duk wanda ke son wato karatun da aka gama yanzu, karatun da ake yanzu. Akwai wasu bayan Allah nan kusa ko suna waje ne za su duk wanda ke bukata a sa mishi a cikin memory ko handset, to suna nan waje suna za su bayar. Sannan kuma akwai wani memory card da aka zo da shi. Wani memory card ɗin nan ya haɗa wato tafsirin malam gabaki ɗaya na wancan shekara ɗin 2012 kenan, da kuma na bana wanda ya yi a Gombe. Akwai shi a cikin memory card.
Wanda duk wanda take buƙata za a ba ta, za ta saye shi akan 1,500. Sannan kuma akwai a memory card akan fassarar Hisnul Muslim da malam yayi, shi ma akwai shi a nan ana tare da shi akwai. Bayan haka nan kuma akwai tambayoyi da yawa haka ga sunan, wato tambayoyin ma kusan ga sunan da yawa. Yawa. Mafi yawan tambayoyin, Allah gafarta malam, suna magana akan wato mutumin da ya zamanto suna da ƴan uwa masu kuɗi, to kuma duk lokacin da suka je zumunta sai a dinga musu kallon cewa sun zo neman wannan kuɗin ne. To wannan abin ya tayar musu da hankali har ya kai ga ma ba su sha'awan su je wannan zumunta, don tsakaninsu da Allah suke wannan zumunta din. To ya za su yi kenan?
To gaskiya wannan matsala ce muhimmiya, cewa idan kana zuwa gurin ɗan uwanka mai kuɗi shi baya zuwa, to sai a ɗauka cewa kuɗin yake kawo ka. Musamman an samu matarsa mara haƙuri, sai ta ɗauka dangi sun damu mijinta saboda yana da kuɗi, har sai ka ji an fara ƙananan maganganu, to dai baya nan, ko ba jiya ya baku ba, sai a fara surutu, sai ka ga sun yi fushi sun daina zuwa. Shi yasa in kana da kuɗi kai ya kamata ka dinga zuwa, so da in kai ka je girmama su kai, amma su suka zo sai a ɗauka kwaɗayi suka zo. Sai ka ce wa ‘ya'yanka, kai ku tashi a fito da manyan motocin can, za mu je mu gaishe da ‘yan uwanmu na ƙauye. Yanzu wani fa babansa ya zo birni ne ya yi kuɗi, har ya daina zuwa wajen mahaifinsa, har sai mahaifin ya ji zai aure, ko bai gaya mahaifin ba. Ka san mutanen ƙauye da zumunta, sai tsebo ɗan hatsinsa a ɗan buhunsa ya ɗoro a kai taho birni, yana ciki yadda ɗan yake. Can ku ana cikin taro ana ta tafa da abokai, an kwalliya an yi waye, sai hango tsohon nan ya doso inda yake, sai ya fita daga cikin taron, sai je samu na ce, kai ga wanda dattijo can, da Allah je ka, da Allah ka samu abin hawa ka ɗauke shi ka kai shi gidana. A ɗauke shi kada jama'a su hango yanayin da babansa yake ciki. Yasa aka ɗauke shi aka fita da shi ta aka je aka kai shi gida. Sai wancan waya ce, da Allah ya yi maza, da Allah ya wanka, ka ɗauko masa kaya da Allah masu kyau ya sa. Shine aka kai dattijo ya wanka, aka kawo kaya masu kyau aka bashi ya sa. Shikenan gama ci, ai mahaifinsa ma ya zo yana gida, aje da abokai a gaishe shi. Aka kwashi abokai aka je gaishe da mahaifi. Dattijo ya sha riga yana ta kallanta, to da ba ya sa irinta. Kafin ka da mutumin ƙauye shi ba da rufin asiri. Sai ce, kai amma wankan nan da na ruwan da sanyi, ce wannan rigar kuma wandon ya mun yawa. Da ta mun kyau kuwa ban taɓa sa riga irin wannan ba. Sai aka yi tsit a gurin. Ya tona asirinsa. Shi ya fara tona asirin baban, baban ya tona asirinsa. To kaga mutum yana da arziki, dan me iyayenka ba za su ci ba? Kana da arziki, dan ba za ka kyautata iyayenka da ƴan uwanka da danginka ba? To saboda haka in kina da arziki ko kana da arziki, ka dinga zuwa wajen ƴan uwanka da danginka. Wannan zai sa su ƴan uwan naka da dangin naka su ƙara mutunci fiye da a ce su ne suke zuwa.
Wasu tambayoyin mukan dunkule su ne wuri guda saboda sun yi kama da juna. Nan tambaya da ke gaba yana nuna mana cewa wai malam, wai akwai takamaiman lokacin da za a yi zumunta, ko kuma a shekara akwai wani ƙa'ida da aka ce sai nan da kwana kaza a je a yi, ko kuma yaya abin yake lokaci?
To gaskiya zumunta ba ta da wani lokaci ko guri ko yanayi. Zumunta kawai za a kaddara ta ne gwargwadon abin da in kayi jama'a sun san ka sada zumunta, in ba kai ba za su ce baka sada zumunta ba. To wannan abin mutum zai kiyaye shine sada zumunta. Kamar misali, akwai garin da in kai wata 3 baka je ba kayi laifi, sai ta neman ka. Ko wani abu ya faru baka je ba, na farin ciki ko na bakin ciki. Wanda mafi yawa abubuwanmu na bakin ciki daga rasuwa ne sai rashin lafiya, ko gobara ko wata asara. Abu farin ciki ko ba wuce haihuwa, aure da sauransu. Shi za ka ga mata su dama sun fi zuwa ɗaurin aure da suna Da haihuwa da sauransu. Iza kaga kusan matan sun fi yin zumunta. To wannan ne yasa ba iyakance wani abu ba wanda shine zumunta. Duk abin da zaka kyautata mutane su gane dai kana tare da su, dan uwanka ne. Inda waya ma ana iya buga waya a matsayin zumunta, shi ma yayi.
Wannan tana tambaya ne, tana cewa tana da yan uwa yan Shi'a, amma kuma duk lokacin da kai masa ziyara kusan suna damunta akan maganan wato addini. Shin ya za ta da irin wannan ziyara din?
Abin da suke damun nata, in tana da malami sai ta gaya masa, shi ma sai ya bata tambayoyi guda 50 ga garaba da amsa, sai ta je da su har gidan. In ta je ita ma ana jefa mata tambaya ɗaya sai ta jefa biyar. Wannan abu ne mai sauƙi ai. In sun ce kaza ki ce kaza, in sun tambaye ki biki san amsa ba ki ce to bari zan je zo da amsa. Kuma wani ne gaya muku ai ba sani kuka yi ba. Saboda haka wannan ba zai hana zumunta ba. Idan mutum yana son a tattauna wata matsala ta addini a dangi, a ji a tattauna.
Tambaya na gaba tana nuna cewa wato kusan tambaya ne kusan guda 10 akan magana ɗaya. Tambayan nasu akan cewa su suna da wato mazajensu a gida, kuma suna sha'awan su je su yi zumunta, sai dai mazajen nasu suna hana su zumunta, suna barin su yi wasu, wasu ba su yi. Kamar ta ɓangaren danginsa yana bari a je a yi zumunta ɗin, amma ta ɓangaren nata baya bari a yi. Wasu kuma mazajen sukan bari a yi ne ta ɓangaren wato nata, sannan kuma ta ɓangaren nashi sai su hana. To ya irin wannan abubuwan suke?
To ana samun wannan mazan da shi in ɓangarensa ne ta zo ta je ta, amma ɓangarenta ne ba zai je ba ko ba zai bata ta je ba. Wannan ba daidai ba ne tsakani da Allah, wannan ba daidai ba ne. Dole ka bar mace ta yi zumunta da 'yan uwanta, kuma ka sa ka'ida in ka ga abin zai yawa, don wata dangi gare ta kamar fara suke a garin. In ka bar ta kullum tana kan hanya ne, kullum an yi haihuwa, kullum an yi suna, kullum an mutu, kullum an yi kaza. In ka bar ta kawai sai ka ga gidanka kawai zuwa za ta sha ruwa ta dinga fita. Don ka samu irin wannan mai dangin tili, to kaga sai kai mata ka'ida, in kika fita sau ɗaya sai bayan wata 2 kuma, ko duk wata ki fita sau ɗaya, ko duk sati, ko duk shekara ki zo sau ɗaya, ko duk shekara ki je sau biyu, ko duk wata uku kwatali ki dinga zuwa duk wata uku uku kina zumunta, ko kuma wata gwargwadon yadda ya ga zai iya, kuma yadda ya ga matar tasa ita ma ba za ta takura ba. Wata ma ita matar ce ba ta son zumunta, mijin ne yake takura mata ce ta zumunta ba ta so. Akwai masu son jiki, ba sa son yawo da sauran tafiye-tafiye. To saboda haka muna nasiha ga irin waɗannan mazajen su dinga barin matarsu suna yin zumunta gwargwadon yadda zumuntar za ta zama an yi ta, shi kuma mijin bai cutu ba.
Wannan tana magana ne akan menene hukuncin wanda ya guje wa danginsa gaba ɗayansu saboda bambancin addini. Wato ma'ana tana son ta ce ita musulma ce, amma yan uwanta gabaki ɗaya ba musulmai ba ne. Saboda haka sai ta guje su gabaki ɗaya, ba ta ma zuwa kusa da su. Wai me hukuncin ta?
To idan har su kika ga cewa za su hana ki zumuntar, mana suna cutar da ke, sai ki daina zuwa. Amma in zuwa za a gaisa dai sai ki gaisa, amma kika ga za su cuce ki sai ki daina zuwa, musamman akwai bambancin addini. Wataƙila suna da fushi da yawa, suna iya sa miki guba ma a wani abin ki ciki mutu. Suna kuma iya tunanin yadda za ma su ɗauke ki su ɓoye ki a wani guri. In kin ga akwai irin wannan barazanar, to ai dama kan ƙaurace wa mutum in kaga zai cutar da kai addinin ka. Ai Allah ce la yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Yan uwanka da danginka wanda aka ce ka yi zumunta da su ko da ba musulmi ba ne, su ne waɗanda ba za su cuce ka a cikin addininka ba, za su yaƙe ka ba. Amma idan yaƙi suke da kai, to ai kaga ba za ka kai musu kanka inda za a je a cutar da kai ba. Wannan ta ce ‘yan uwana na ‘yan uba mala, idan na je gidansu sai su yi min sharri. Wato in ta yi magana ba ta ce ba ma sai a ce ta ce. To take ga me amfanin zuwa wannan zumuntar, kullum ana mata sharri. Gaskiya ana miki sharri sai ki nemi ɗaya daga cikin dangin ku ki gaya masa, ko wanda kike zuwa gurin nasa ki gaya masa, to kaka ga na daina zuwa gidanka, Matanka in na zo sai su yi min sharri su ce na faɗi kaza, ko in na fita a tada rigima a ce ni na ka rigimar. Da haka ba dan zumunta na daina zuwa gurinka ba, dan kada a ce ni nake yaɗa sharri. Da haka kwana 2 za a ga na ɗan ƙaurace, sai dai na yi maka test ko in bugo maka waya ko in bugo miki waya.
Malam, da kai magana kan maganan test ko waya, a wasu tambayoyi ma na suke munasaba da wannan. Wai shi zumuntan nan za a yi shi ko ta ɓangaren test kawai, tunda yanzu zamani ne wanda ya zama akwai handset a hannun mutum, na iya yin wato zumunta ta hanyar waya kawai, shikenan an huta?
To kun ga Facebook da Twitter da wancan abin ɗayan to go, maimakon a dinga batsa da su ma da an mai da su dandalin sada zumunta da yafi. Kina da ƴan uwa da take da waya, sai ku yi ta hira ta to go. Baki kashe ko sisi wata kashe ko sisi ba, ku yi ta hira ta to go, zai fi sauƙi ko Facebook ɗin. A to go ma ana zumunta ta to go. Ai to go kai kake neman friend ɗin da zaka yi da club ɗin da zaka shiga. In akwai ɗan uwanka ya baka account ɗinsa, sai ku haɗu ku ci tattaunawa ko? Saboda haka in ko mutum yana so ya shiga layin shirme ne, a ya sani. Abinda muke so musulmi su amfani da technology su juya shi inda zai amfane su a musulunci, ba inda zai cutar da su ba. Mu ba mu da technology, ba mu iya kirkiro technology ba, amma mun iya juya shi ya taimaki musulunci. Saboda haka yanzu kun ga recording ɗin nan da ake ga Sunna TV. Sunna TV a tauraron ɗan adam suke. Program ɗin nan da muke ji ana yaɗawa a duniya. Amma ba a yi wannan don a yaɗa musulunci ba. Ba a yi kwamfuta da software da sauransu don a yaɗa musulunci ba, amma mu sai mu juya su mai amfani da su inda za su zama sun taimaki musulunci.
Muna cikin wannan karatu din, cikin ikon Allah sai Allah ya azurta mu da ɗaya daga cikin manyan malamanmu, wato Sheikh Muhammad Bello Adamawi, yana tare da mu gashi a baya, muna fatan ya zo lafiya. Bayan wannan kuma malam, akwai wata tambaya nan tana cewa wai ya halatta mutum ya auri ɗan uwan shi wanda ba sa aƙida ɗaya, kamar yana izala sannan kuma wancan tana ɗarika, wai za su yi aure tsakaninsu kuma suna da zumunta tsakaninsu?
To me zai hana? Ba abin da zai hana yin aure, tunda dai musulmi ne shi, ita ma musulma ce. Me matsala? Ko ta janyo shi ne ko ya janyo ta, ba matsala. Ita tana ɗariƙa, ta janyo shi ya koma ɗan ɗariƙa, ko shi ya janyo ta ta dawo izala, ba shi kenan ba. Me ya hana shi auren? Ba wani abin da ya hana ya aure tsakaninsu. Shi lokacin Sayyidina Usman ne ya ɗan taka ma auren zumunta birki, saboda ya ga mafi yawa auren in ya lalace sai shafi zumuntar. Shi sa ya ce a daina auren zumunta. Yace saboda ya gano idan ka auri ɗaya daga cikin danginku, ‘yar uwarka ce, ranar da kuka yi rigima ka sake ta, to sai ‘yan uwanta su goya mata baya, ‘yan uwanka su goya ma baya, wannan sai ya sa zumunta ta yanke. Shi yasa ma aka ce ka auro mace a auro kanwarta a haɗa su. Manzo Allah ya ce kuka yi haka za ku yanke zumunta. Dalilin da yasa kenan ba a haɗa mace da kanwarta, amma in ka sake ta ta gama idda zaka iya auro kanwarta, ko in ta mutu kana iya auro kanwarta. Haka ba za ka auro mace ka auro kanwar babanta ko yar babanta ka haɗa su ba, amma in kuka rabu da ita kana iya auro kanwar babanta ko ka auro kanwar babarta, amma sai kun rabu ko ta rasu. Amma ba za ka haɗa su da kanwar babarta ko kanwar babanta suna kishi ba. Ba za ka haɗa ta da kanwarta ko yarta wadda suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya suna kishi ba, domin kai haka za ka yanke musu zumunta. To kun ga ashe kenan wato auren zumunta yana da kyau a yi shi, kuma duk mutumin da kaji yana jin tsoron auren mace saboda to ahlul kitabu ma ka ce aure su. A musulunci ai akwai babi na musamman mutum an halatta masa ya auri ba yahudiya ko ba nasariya a cikin suratul ma'ida. Allah ta'ala ce wa ta'amul ladina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna muhsinina ghayra musafihina wala muttakhizi akhdan. Allah ce in dai auren su za ku yi ba daduro za ku yi da su ko zina ba, kun ba su sadaki, Allah ce ya halatta ku aure su. Amma ba wato wacce take ba ma gujiya, ita wannan Allah a cikin suratul Baqara ya ce kada aure ta. Wala tankihul mushrikati hatta yu'min. Hatta yu'minna. Wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum.
Kada ku auri mata mushrikai har sai sun yi imani. Baiwa mumina ta fi ya wacce take kafira, saboda su a lokacin ba sa auren bayi. Aka ce to ka auri baiwa mai imani ya fi wacce take ba ma gujiya komai wato ƙayatar da kai da ta yi.
Allah ga wata mala a kara haƙuri dai, wato akwai tambayoyi guda huɗu kuma rubutattu wanda suka rige mana. Na farko tana cewa bisa ga wa'azin da kai yau, wato mace ce ta ajiye kananzir, mace ce ta ajiye kananzir da daddare, sai ta yi bacci, yaro ya farka yana son ruwa, sai ta manta kananzir ne, sai ta bashi ya sha, sai ya mutu. Yaya hukuncin ta za ta yi? Azumi ne ko za ta fidda diya ne? Wato mace ce ta ajiye kananzir da daddare, ta ajiye kananzir da daddare, gari na wayewa sai yaron tana bacci da daddare, da gari ya waye sai ya farka, tana yaro yana buƙatar ruwa. Daga baya kuma sai ta ɗauki wannan kananzir cikin rashin sani ta ba mu wani yaro a matsayin ruwa, yaro kuma ya sha, kuma sanadiyan haka sai yaron ya mutu. To yaya za ta yi? Wai azumi za ta yi ko diya za ta yi?
Duka biyun za ta yi. Za ta yi diya 37,750,000, sannan za ta yi azumin wata 2. Shi sa jiya a lacca na gaya muku a wajen tsaftar gida da tsaftar muhalli, na ce ku san ina za ku aje kananzir, ina za ku aje maganin sauro, ina za ku aje magani, ina za ku aje wuƙa, ina za ku aje reza, ina za ku aje maganin sauro, ina za ku aje matsefata, ina za ku aje kaza da kaza saboda yara su fiya-fiya. Duk na gaya muku inda ake ajiye su jiya. Akwai akwati da ake siya wanda da ake zuba kayan magani, akwai akwati mai mukulli da ake zuba kaya masu hatsari, akwai kanta da ake a cikin wato kicin wacce ake saka wuƙaƙe bayan an wanke su a saka su, duk abin da za a ji rauni ko a ci ko a sha wanda zai cutar ku ɗauke. Wannan shine gyaran muhalli. Ke fa kwamishinar muhalli ce fa a cikin gidanki. Da haka da shara da datti da dauɗa da ƙazanta da sauransu duk wajibi ne ki yaƙi waɗannan a cikin gidanki, kuma shi yake nuna ke mai gida ce, ke ce uwar gida. Jiya duk mun yi bayanin wannan a laccan mu ta tsafta da tsarki.
To Allah gafarta malam, wannan tambaya kamar daga namiji ya fito. Yana cewa malam wato yana da mata. To ita wannan mata din kullum ya ce mata ta je ta sadar da zumunta wurin iyayenta, ba ta son zuwa, ba ta ma zuwa gaba ɗaya. Amma shi yakan je. To wai zama da irin wannan matan, ya zama da irin wannan matan ba ta son ta je zumuntan iyayenta nata da suka haife ta ma ba ta son tafiya, sai suna ta rigima da shi.
To a yanzu sai ya ɗauki wannan laccar da aka yi kai mata, ce gashi malam ya bayani akan illolin da ke cikin rashin sada zumunta da kuma alkhairin da ke cikin sada zumuntar. Saboda haka in ta ji wannan matsaloli da muka karanta sama da 60 akan zumunta, ina ga da wuya tana da imani dai ta ki zuwa zumuntar. Ko kuma wataƙila akwai dalilin da yasa ba ta zuwa, ka tambaye ta dalili. Akwai wani dalili wataƙila da yasa ba ta zuwa, to sai dalilin za ka yi magani insha Allah, sai ka ɗauke ta ku dinga zuwa tare.
Wannan tambaya dai mai kunne biyu ne, ko kuma ce yana da ɗan shubuha, ya yi daga namiji ne ko na mace, amma kusan ma'ana ɗaya ne. Wato tambayar da yake suna cewa wai mutum ne ya zamanto wurin sada zumunta yana taimakawa wa matan ƴan uwan matansa, amma ƴan uwansa gaba ɗaya shi baya taimaka musu, bai ma damu da su ba. To wannan aya cewa shi ma yana cikin masu sada zumunta?
Masu yanke zumunta ne. Wannan yana cin abin da yake kawo wa mace baƙin jini a cikin dangin miji. Kullum ki dinga gina mijinki akan ya kyautata wa ƴan uwanki, ba kya gina shi akan ya taimaka wa ƴan uwansa. To idan dangin mijinki suka fahimci ke kaɗai kuke cin moriyar mijin da ke da ƴaƴanki da danginki, sai su tsane ki. Ko ba haka? Wata rama uwar ce da kanta za ta jagoranci jam'iyyar yaƙi da ke. Sai ka ji ana rigima da mace da uwar mijinta. To saboda haka macen da take da hankali ita ya kamata ta dinga ɗora mijinta akan yadda zai je wajen danginsa ya kyautata musu. In ya kyautata ƴan uwanki, kice to da Allah akwai ƴan uwanka su ma ka kyautata musu. Saboda in kai haka an samu balance.
In baka ba sai ka ja mun bakin jini, ka ja ƴan uwana, ka ja dangina, ka sa ƴan uwanka sai ta tsine mun, suna mun Allah isa. Saboda haka ke ce mai hankali zaki dora shi akan wannan, tunda har yana wa dangin ki kin ga yana son ki, to sai kuma ki kyauta ki sa shi ya dinga wa danginsa. In baya yi to ke ki dinga yi musu a bakacinsa. In ya kawo wani abu za a kai wa danginki, sai ki raba biyu ki kai wa danginsa. In kika yi haka kin kashe wuta. Ya halatta mana raba rigima malam, ai ba abin da bai halatta ai wajen raba rigima. Baka ga an ce idan mutum ya ci bashin raba rigima ya kasa biya ya halatta ya bara ba? Ai raba rigima, mace dama mai hankali ba ta so mijinta ya samu abokan gaba a ɓangaren danginta ko a ɓangaren danginsa. Wani kuma danginsa yake baya wa naki, sai naki su tsane shi. To ke zaki sai da zaki gyara abin. Wata ran kuma ma kai kake shirya tsakaninka da ƴan uwan mata da ƴan uwanka da matarka, sai kai wa sai wani abu ka kai wa danginka ka ce ma in ji matarka, ko ka siya ka bata ka ce ta kai musu dan dai a gyara tsakani. Saboda haka in miji yana da hankali, mace tana da hankali, ba za ta yadda, shi ma ba zai yadda a ce danginsa da matarsa ko danginta da mijinta ana rigima ba. Dole akwai siyasar da za ku bi wajen ganin cewa an samu fahimtar juna.
To, a ƙarshe ina fatan akwai sanarwar cewa akwai wasu kasakasai da yawa masu muhimmanci wanda bayan Allah suka zo da shi gare ku. Na farko akwai ƙasar wanda ta haɗa wato abubuwa kusan guda uku. Guda uku ko guda huɗu. Akwai gudumawar iyaye mata wajen gina al'umma, kuma akwai ni'ima da muhimmancin ta ga ɗan adam. Kasunan da yawa. Sannan kuma akwai ƙasar na malamai da yawa kamar su Sheikh su Kabiru Gombe da kuma Aliyu Pantami da kuma dai su Asadus Sunnah. Akwai kasakasan su a nan muna sanar da su. Akwai kuma wani ƙasar kan alkiyama, duk suna da muhimmanci. In aka tashi ana iya wato a samu masu sai da kasakasai, insha Allah da su sayar muku. Bayan wannan kuma ban sani ba ko malam zai ba da daman ga masu tambaya mata da baki, tun da wayanda aka rubuta su ga sunan mun kai a ƙarshen su. Bayan wannan kuma akwai ina nufin shirya abin nan. So bayan wannan kuma akwai wato a tambayoyi, ko in ce ba tambayoyi, buƙata ne wanda sun kai kusan guda 10, ala ta malam, kusan 15 ma na ƙirga su, duk dai magana ɗaya ne. Suna cewa malam ya sa su cikin addu'a, suna buƙatar miji.
To, jiya mun ce za mu tambayoyi akan tsafta da muka yi da kuma tsarki kashe-kashensa. Ba hayaniya za a yi ba, nutsuwa za a yi, kuma kowace daga inda take za ta ba da amsa. Jiya mun ce a tsaharatu ta kasu kashi biyar, ko? Ina jin alaccen mu jiya mun ce tsarki ya kasu kashi biyar. To wace ce ta riƙe za ta iya kawo mana kashe-kashen guda biyar? Ga ta nan. Kai mata mai. Na'am. Kashe-kashen tsarki guda biyar. Wa alaikum salam.
Tsarkin zuciya.
Ɗaya.
Tsarkin muhalli.
Biyu.
Tsarkin jiki.
Uku. Ok, kin faɗi na tufafi?
Eh, na faɗi na tufafi.
To huɗu saura ɗaya. To tunda kin faɗi huɗu, ɗaya rage, za a bata guda biyu da na wancan malamin da na wancan. A bata CD guda biyu. Da kin cike ɗayan ma da an ƙara miki da wani abu. A waɗannan tsarki da ta faɗa guda biyar, ta ce tsarkin zuciya. To ƙarƙashin tsarkin zuciya na faɗi abubuwa guda biyar waɗanda sai ka yi su sannan zuciyarka ka tsarkake ta. Waye riƙe waɗannan abubuwan guda biyar? Ga nan cikin rumfa nan. Abubuwa guda biyar waɗanda in ka yi su ka tsarkake zuciyarka. Na'am.
Dole sai mutum ya nisanci abubuwa guda biyar. Farko sai ya nisanci shirka.
Na ɗaya.
Ya nisanci kafirci.
Biyu.
Ya nisanci hassada.
Uku.
Ya nisanci girman kai.
Huɗu.
Sannan ya nisanci
Allahu akbar. Saura ɗaya wallahi, ita ma ta yi ƙoƙari ta kai huɗu. Ba ta sidin nan guda biyu ita ma. Ɗayan da bata cika ba shine sai ya nisanci munafunci. Ita kuma wannan ɗayan da bata cika ba shine tsarkin gabbai. A'a. Kin faɗi gabbai? Tsarkin zuciya, tsarkin muhalli, tsarkin jiki, tsarkin gabbai. Ta faɗi biyar ɗin ma? A to shikenan. To bari za a ƙara mata wani abu guda ɗaya. Me guda ɗaya ne? Akwai littafi, Malam Abdulrahman zai kawo miki littafi. To sannan tsarkin gabbai ɗin da ta faɗa mun kasa shi kashi 10. Tsarkin gabbai ɗin da ta faɗa mun kasa shi kashi 10. Muka ce kowane ɗaya daga cikin 10 nan kuma yana da abubuwa guda biyar biyar shi ma. To a faɗi uku daga cikin waɗannan biyar ɗin, 10. Can. Kin gane tambayar ko?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Akwai na kai gashi kenan sannan.
A'a, ba wannan ba. Tsarkin ba tsarkin jiki ba aka ce. Tsarkin gabbai da ido da su kunne da hannu da ƙafa, muka ce kowanne za a tsarkake shi daga abubuwa guda biyar. Akwai kunce-kunce biyar a kansa. To muke so ki faɗi kunce-kuncen guda biyar akan ɗaya daga cikin.
Akwai wajib.
Aha.
Ja'iz.
Aha.
Akwai makaruhi.
Aha.
Akwai sunna.
To, saura ɗaya. To ba ta guda biyu, ba ta ka ɗayan ba. Akwai haramun, haramun kika rage baki faɗa ba. Muka ce ido akwai kallon haramun, akwai kallon wajibi, akwai na mustahabi, akwai na ja'izi, akwai na makaruhi. To sai maganan tsarki na jiki. A cikin tsarki na jiki mun yi bayanin tun daga kan mutum har ya zuwa ƙafarsa inda ya kamata ya tsarkake duk a jikinsa. To mun ce manzon Allah daga cikin mun yi maganan baki, na yi dogon magana akan baki, na ce idan mace ba ta goge bakinta to da shadda masai da bakinta sukan zama iri ɗaya. Da ta buɗe bakinta sai ga kamar an buɗe ƙofar shadda. To sai na ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin aswaki a hali biyar. To hali biyar ɗin da annabi yake aswaki ɗin nan kullum yakan yi aswaki a hali biyar. Hali biyar ɗin ake so ki faɗa.
Alaikum.
Alaikum assalam.
Sai kamin ya bacci zai yi asuwaki.
Ɗaya. Aha. Aikin kashe abar. To. To.
Sannan idan ya farka daga bacci Dare zai asuwaki.
yana asuwaki. Biyu.
Sannan wurin yin alwala yana yin asuwaki.
Uku.
Sannan idan aka gyara sau gab da zai tayar da iƙama idan ya zo zai yi asuwaki.
Hudu.
Sannan ci abinci yana yin
Biyar. To, Malam Abdulrahman, nan ma littafi ya kama ka. To, ga masurat ga kuma CD guda biyu. Ngo. Azkar ne na sabahi wal masa. Saboda ta amsa tambayoyin guda biyar duka. Wannan ga littafinki. A'a, wannan ne. Masurat. Tsarkin mahalli. A mahalli na kasu na faɗa abubuwa guda 10 wanda ya kamata mace ta kula da su a cikin gidanta.
Ki gaya mana shida. Ga wata can, abubuwa shida cikin 10 da na faɗa wanda ya ce duk wacce ba ta kula da shi ba ta zama kwamishinar muhalli a cikin gidanta ba. Ba yana yi ba? Yana yi ai, ko wannan za a bayar. Ina jin batir ɗin wacce ya sanyi, ga wannan. In a kusa ne zai yi ai. Batir ɗin ya sanyi, distance ɗin ya yawa sai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ana jinki.
Tsaftar muhalli.
Tsaftar, to ai shine muhallin dama ake magana. Da me da me ya haɗa muhalli? Na'am.
Ka ce ta zama mai wanke bayinta.
Gaskiya ne. Na ce akwai su wannan, me sunansa? Nanan masai. Wata a gidanta ya fi 100,000.
Na biyu ka ce ta zama mai gyara yanar gizo.
In an ɗaga kai sama, kada a ga gizo-gizo ya yi saƙa a cikin gidanta ko a rumfarta ko a ɗakinta. Biyu.
Na uku ka ce ta zama mai tsaftace ɗakinta.
Yawwa, na ce ɗaki akwai ɓeraye, akwai gafiyoyi, akwai jaɓa, akwai tsaka, suna nan suna ta haihuwa a ɗakinki. To maza ki ƙaurace musu.
Na huɗu ka ce ta zama mai tsaftace wajen tsakar gidanta.
Yawwa.
Inda take amfani da.
Kwarai kuwa, na ce yara suna rarrafe a tsakar gida, za su iya ɗaukan wani guntun kashi su ci wanda kika jefar, za su iya ɗaukan maganin sauro su ci ko
da ya kama da haka, nan da nan a tafi asibiti, an ɓarke da amai da gudawa.
Na biyar ka ce ta zamo mai tsaftace bolanta.
Kwarai kuwa, na ce akwai masu tara shara a zaure, zauren tafal yake da shara, saboda haka nan ma yana da hatsari. Na ce lalle a dinga zubar da shara kullum.
Na shida, ta zamo mai kauda duk wani abin da zai cutar da ɗanta.
To na ce ta sa ina?
Ka ce ta zamanto kamar kibiya, kusa,
maganin sauro,
maganin sauro, reza, duk ta zamo mai ajiye shi inda ya kamata.
Yayi, yayi sosai. Ga kyautar ki guda uku gaba ɗaya. Ga CD biyu, ga littafi ɗaya. Wajen tsaftar tufafi, na faɗa abubuwa guda huɗu da ya kamata mace ta dinga wa tufafinta. Wace ce za ta iya faɗar su?
Eh, rumfan nan ba a kula su.
Ga wata mai ɗa a hannu ɗin nan, ga ta na tsaye. To.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ka ce ta zamo mai tsaftace tufafinta.
Aha, yin wanki.
Ta dinga yin wanki.
Aha, sau nawa? A wajen wankin na ce kar kaya su yi dauɗa.
Kada kaya su yi dauɗa a jiki.
Da an sa sau ɗaya a wanke, da an sa sau ɗaya a wanke. In aka ganki da dauɗa to baki da tsafta.
Ta zamo mai yin guga.
Yawwa, yayi. Na uku. Na ce ta dinga amfani da Dettol.
Ta dinga amfani.
Saboda kashe virus da bacteria da sauransu.
Ta dinga amfani da Dettol.
Ai ni na ga miki kuma. Yanzu dai kin amsa tambaya uku. To da haka kin amsa uku, ƙara ɗayar shikenan.
Aƙalla mai gidanta ya siya mata wando dozin 10.
A wannan kuma ai ɓangaren ita ce tukunna. Na ce lalle a dinga kula da su diras da sauransu, cewa waɗannan suna ɗaukan ƙazanta. Amsa ki ta zo daidai, ba ta guda uku, ba ta kasa biyu da littafi ɗaya. Amma ba dozin uku na ce ba ai ko? Cewa ne aƙalla dozin 10. Amsa wannan ba ta zo daidai ba. Dozin 10 ta ce ita ba? To shi kenan.
To tambayar ta mu saura ɗaya. Ne muke ba da zuciya ke jiki tufafi muhalli. To tambayar ƙarshe wanda wacce ta amsa a ciki har da wannan littafin za a bata na tarbiyyar yara a musulunci. Na yi ta'arifin menene tsarki daga harshen Larabci zuwa Hausa. Na ce suna da bambanci da tsarki da tsafta. Ina take? Ita ce dai. Ko yanzu kuka bari ta sake ɗaga hannu duk taron nan, to ba ta, amma kin yi ƙoƙari so biyu. Ga littafi ƙato da za a baki. Na tarbiyyar yara ne, kuma ya yi bayani sosai mai amsarwa akan tarbiyyar yara. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tarbiyyar yara.
A'a. Tsarki aka ce miki, me bambanci tsakanin tsarki da tsafta?
Tsarki. Bambancin tsarki da tsafta shine tsafta.
Aha. Aha.
Tsarki ya
Ji Bahaushe ce ga wani abu na akan matar sarki. Da ido da ta gani. Ido ne ya mata yawa, ku daina kallonta.
To, bismillah.
Bambancin tsarki da tsafta.
Na'am.
Tsarki shine wanda zai zamanto idan kana da najasa a tare da kai dole ne ka yi tsarki.
Mhm. Mhm.
Shine zai baka tsaftace jikinka.
Mhm.
Muhalli kuma inda kake zaune, kake kwanciya, kake tashi, ka zamanto kana tsaftace shi don gudun wasu cututtukan da zai iya kamuwa da kai.
Mhm. Saura ƙiris, wato bambanci shi tsarki ya shafi najasa, ya shafi ƙazanta. Ita kuma tsafta ta shafi ƙazanta kawai. Shine, amma kin ɗan amsa ta kusa zuwa dai, ƙoƙarin da kika yi dai da ma kika fara ɗaga hannu, da ka ga littafi an baki. To ragowar wannan tsidin masu yawa ɗin nan da littattafan za a ba Amira ta Al-Ihsan, da haka ita za ta ga wa ya cancanta ta bawa. Da haka Amira ba wai a nan za ta bayar ba, ‘yan makarantar ta masu zuwa nan su za ta bawa, ba naku ba ne wannan. Ko an gama da ku, ragowar addu'a za mu yi muku, ya fi a baku kaset ɗin ko? Dan na ku rubuto buƙatu da yawa da yawa. To za mu rage lokaci don a yi addu'a, mu kira sunayen Allah waɗanda an roƙe shi da in an nemi buƙata yana biya. Duk wanda ya zo nan da buƙata ta alheri Allah ya biya masa. Da haka Amira na ta tafi. Ya na gaya. To mata suka rubuto muna buƙatar addu'o'i. Allah na farko dai ita kanta wannan santa Allah ya mata albarka. Hakika mun yi farin ciki da muka ga wannan ƙoƙari da aka yi na samar da wannan santa ƙarƙashin waɗannan bayan Allah masu Al-Ihsan Foundation, da kuma ayyuka da suke a nan. Sun gaya mana ayyuka da suke masu yawa, daga ciki akwai koyar da sana'o'i na mata na hannu da kuma koyar da wasu abubuwa. Zan ƙara muku abubuwa guda biyar in ba kwa yi waɗanda muke yi a Kano. Wannan santa ta zama wajen koyar da girki. Ana koyar da girki, Amira? Yanzu miya kala nawa aka iya a nan? Tuwo kala nawa? Gurasa iri nawa? Fanke iri nawa? Abincin gargajiya ko na zamani? Kun san yanzu abincin zamani kashe mutane yake. Akwai na gargajiya. Kuna yin daƙuwa? Kuna yin nakiya? Kuna funkaso? Kuna yin dambu? Kuna ɗan wake? Ana alala? Ana tubani? Ana miyar kuka da miyar tafasa da miyar zogale da ruwan zogale? Abincin gargajiya fa ya kai kala 100 nan da muka lissafa shi, wanda kuma yasa mutanen da suka fi mu lafiya, saboda abincin da suke ci mai kyau ne. Ba san gurasa ba ko?
Awara? A ba awara ba, gurasa daban take ai, ana kati da Kano. Na biyu, Amira, ana koyar da mata dabarun zaman aure a wannan santa da muke da ita a Kano. Shine ana koyar da tsafta, akwai ɓangaren yanke farce da goge kaushi da faso da wankin baki da koyar da kitso da humra da dilka da halawa har da tsumi ɗin Sokoto. Sannan na uku, koyar da ilimi na tarbiyyar yara. Fanni ne mai zaman kansa wanda mata da yawa san an haifi yaro ya za a yi masa ba a likitance, a addinance. Saboda wannan santa ta ƙara da waɗannan ayyuka guda uku bayan sana'o'i. Sannan kuma akwai karantar da shi kansa zamantakewa ta aure, haƙƙin miji da haƙƙin mata, a dinga shirya kwasa-kwasai ga mata musamman wanda za su yi aure, a danƙa muku su su yi wata 6 a hannunku, ku koya musu zamaru. Su kuma Malam Abdulrahman shi kuma zai buɗe na maza a can wajen Darul Rahama, sai su kuma a dinga koya wa maza. Dan kai ta koya mata ba a koya mazan ba, kuma ita ta iya shi bai iya ba, ai ta samun matsala. To Allah ya wannan santa ta ku albarka, ya ba ku lada, ya sa su zama dalilin shiga ku aljanna, kuma ko da ba ku nan Allah ya sa a ci gaba da aiki a wannan santa. Sannan akwai masu neman addu'a akan zuriyarsu, Allah ya shirya musu zuriyarsu ya sa su zama nagari, waɗanda suke nagarin Allah ya tabbatar da su, wanda suka karkace Allah ta'ala ya shirye su. Sannan akwai wanda 'ya'yansu suke shaye-shaye, kuma muna roƙon Allah ya raba su da wannan. Wata musifa ce ta shigo, da samari suke shaye-shaye, amma yanzu har da 'yan mata ana shan Benylin ɗin nan. Wata da aka kawo mana ita a Hizba kwalba 5 take sha kullum. Nan ɗin ma da aka bincika sai da aka ga kwalba biyu, ta ɓoye kwalba biyu, ta riga ta bugu tana zagin uwar. Saboda wannan musifa ce, ku dinga wa 'ya'yanku addu'a Allah ya shirye su. Akwai addu'a da muka yi wanda ake koya ma yara, mun buga wajen dubu nawa, wajen 20,000 a Kano an rabar. Da yawa? Ok, to akwai muna da kwafin wannan addu'a da muka ce uwa ta tashi da asuba ƙarfe 4 ta dinga karanta wa 'ya'yanta, in dai suka lalace insha Allah za su shiryu, in ko ba su lalace ba za su lalace ba insha Allah. So ya ce ya zo da kwafi 50 amma sun bar shi a can masaukin mu, za a ba Malam Abdulrahman. In so sai a samu a sake bugawa. Su ma Gombe bugawa suka yi, su ma Lagos bugawa suka yi suka raba. To kuma kun samu kwafi sai a buga. Mun yi ta da Larabci, an yi ta da Hausa. In kika tashi minti 5 kawai za ki iya karance ta gaba ɗaya, duk abin da ya kamata a roƙa wa ɗa mun faɗa a cikin wannan addu'a. Allah sa ‘ya'yana su zama masu albarka, masu mutunci, masu tausayi, masu aƙida mai kyau, masu arziki, masu albarka, su zama mahaddatan Alƙur'ani, su zama sun amfani ni, sun amfani kansu, sun amfani addininsu. Kuma kun san bakin uwa yadda yake akan ɗa. Sannan akwai abin da ya kamata ku yi a wannan santa, aiki zai zo muku da yawa kuma kuna buƙatar kuɗi, sai ku buɗe account. In an zo taro irin wannan sai a dinga faɗan lamba account ɗinku, wata tana nan da dukiya kamar zai kashe ta, amma bata san da za ta saka ta aikin alheri ba. In aka ba da lambar account sai su dinga sakawa. Wata kuma duk wata za ta iya ba da 1,000 ko 2,000 ko 3,000 ko 500 don ci gaba da aikin alheri a wannan santa. Da haka duk wacce take da hanya da za ta kawo musu gudunmawa ta zo ita ma ta shiga a aikin wannan alheri tare da ita. Kuma kamar da kuka shina an buɗe Baitul Rahama da Darul Rahama wadda Malam Ishaq Yunus yake jagoranci da Malam Tukur Almanar da su Malam Abdulrahman da sauran malamai na nan Kaduna, wanda dalilin buɗe wannan matsaloli da ake samu da yawa na aure muka yi tunanin a buɗe wannan santa a dinga ba ma'aurata shawara don an yi saki ko an yi komai ko matsala ta taso, maimakon ki je gida ko ki yaji ko ma ki yi barkono, to sai ki tafi can wajen su Malam Abdulrahman, za su baki shawara, su kira mijinki a yi man nasiha, ko ke kika yi ya je a yi masa nasiha, ko ke a yi miki nasiha, ko kuma a ba ku shawarwari in za ku yi aure ko zama ya ki daɗi a rasa kan yadda za a fahimci juna, a je wannan santa a karɓi shawarwari, wanda za a dinga buga 'yan littattafai da 'yan pamphlet da CDs akan aure da laccoci da muhadarori, wanda za ta kai nan gaba za a dinga shirya ma laccoci lokaci bayan lokaci, ana tara mata, ana ɗaukan wani fanni da ya shafi rayuwa ana gabatarwa, kuma za a dinga aiwatar da wannan CD, wanda kuma duk
An yi gama yarjejeniya da Sunna TV, za su dinga yaɗa duk program ɗin da aka yi a wannan santa har zuwa tsawon shekara guda. Ko? Yarjejeniya ta shekara guda ce ko? Duk program ɗin da aka yi Sunna TV za su yaɗa har zuwa tsawon shekara guda. An gama wannan agreement da su, wannan santa ta biya. To saboda haka muna addu'a ga waɗanda suke wannan aiki alheri, Allah ya saka musu. Akwai addu'o'i da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana wasu sunayen Allah guda 11. Yace in kana da buƙata a wajen Allah ka ja su, ana sa ran Allah zai biya ma buƙata. To za mu karanta waɗannan sunaye na Allah guda 11, za mu yi tawassali da su, Allah subhanahu wata'ala ya biya wa kowa bukatarsa wanda yake wannan guri. Akwai wata baiwa Allah wanda Amira ta rubuto cewa mahaifiyarsa ce kuma ba ta da lafiya. Za ka yi ta ma muna mata addu'a Allah ya ba ta lafiya, Allah subhanahu wata'ala ya sa rashin lafiyar da ta yi zama kafara. To a shi a'a ba dama. Al'amira har ta rubuto cewa to fa muna ma da account din Al-Ihsan Foundation, suna da GT Bank, suna da Jaiz Bank, ga account din su nan guda biyu. A sai ku kwafa, kowa ta sa bayarin ta kwafa. Ko 200 kike sakawa dai ai ba laifi, ko 5,000 ko 100,000 kika saka ba laifi. GT Bank akwai 0021618948 shine na GT Bank. Sannan kuma na Jaiz Bank akwai 0000, akwai 499329. Ina ga dai za a kamata ku rubuta a jikin dan wani dan pamphlet na ayyukan da kuke yi, a sa account din a ƙasa. Ko kuka zo program ku dinga sawa, insha Allah za a dinga dan saka wani abu a ciki. Allah ba da ikon taimaka musulunci da musulmi. Wannan ta ce a taya ta da addu'a, ɗanta ne kusan shekara 7 kenan ba shi da lafiya. To muna fata Allah iyaye masa, Allah ya ba shi lafiya, ke kuma Allah ya baki ladan jinyan nan da kika yi tsawon shekara 7, Allah ya sa ya zama dalilin kankare zunubinki da kuma ƙarin darajarki a wajen Allah. Dama an jarabci mutum ya haƙuri lada ne, an ba shi ya godiya ma lada ne. Shi sa manzo Allah ya ce mamaki da al'amarin mumini, mumini ne kaɗan an ba shi zai gode, an hana shi zai haƙuri. Amma wani an ba shi ba zai gode ba, in an hana shi ko ba zai haƙuri ba. To rashin haƙurin can da rashin godiyan nan shi ya jefa mu halin da muke ciki yau. Da kowa ya gode in an bashi, da kowa ya yi haƙuri in an hana shi, da ba za mu samu kanmu cikin wato rashi ba da halin da ya kama da haka. To sannan kamar yadda kuka shina, cibiyar Darul Rahama ita ce za ta ɗauki gabaran aurar da mata da suke buƙatan taimako a wajen aure a wannan jiha ta Kaduna, kamar yadda muke yi a ƙarƙashin hukumar Hizba a jihar Kano. Mai girma gwamnan jihar Kano mu shi yake matan komai. Wanda muka yi kun ji an aurar da 'yan mata da zaurawa guda 1000. To gwamna ne biyo musu kayan ɗaki, shi ya musu kwaba da gado da katifa da fulo da matashin kai da komai na kayan ɗaki, sannan kuma ya musu gara. Bayan an musu gara aka yi musu lefe. Abinda gwamnatin jihar Kano ta kashe miliyan 200 da kusan 50 ga waɗannan mata, kuma gwamna shi ya musu walima. Aka yanka shanu da kaji, sai da aka yanka sa biyu sau 44, nawa kenan? 88. A jiha kuma aka yanka biyu, nawa kenan? 90. To sa guda 90 gwamna ya ware, kuma ya ware miliyan 60, ya ce duk amarya 21 a ba su miliyan 1.5 a jiha musu walima. To da haka abin da muka lissafa miliyan 66 aka ware na walima. Sannan ko masu kuɗi suka shigo kamfanin nika, wani ya ce duk amarya ya ba su handset, duk angwayen ya ba su handset, ya sa musu layi, ya saka musu kuɗi ma da za su kira juna. To kun ga amaranmu na Kano ai sun gwangwaje. To saboda haka Darul Rahama za ta yi a nan. To tunda Darul Rahama mai zaman kanta ce, kun ga da wuya a irin namu na Kano, mai zaman kanta ce ita Darul Rahama, ba gwamnati ce ta kafa ba. Amma muna sa rai gwamnati su za su ba da gudunmawa da sauran masu arziki a Kaduna, kuma mun ce za a shirin aurar da mata 100 a Kaduna bayan babbar sallah za a yi. Kuma da wani gwangwajewa ma akwai wata likita a cikin ku take wata ta ce ita kuma za ta yi screening ɗin matan gaba ɗaya kyauta waɗanda za a aurar, duk da maganan kansa da maganan HIV da maganan kaza da ciwon hanta, duka za a yi musu test a tabbatar cewa wato suna da lafiya da.
Da waɗanda za su aura da wanda za su aure su. Kuma jin wa'azin da ake ya sa wani da kansa ya zo samu Malam Abdulrahman ya ce, to ni gaskiya ina da HIV, ku nemo min iri na mai HIV a haɗa mu. Mu ma a Kano mun haɗa irin wannan sun fi guda 20. Mutum ya zo da HIV, matar tana da HIV, su je asibiti a su karɓo takarda na shaidan ana iya haɗa su aure, su zo mu haɗa su. Mun yi wannan ya fi guda 20. Saboda haka kun ga wannan wani sabon taimako ne da za a yi wa. Kuma sannan idan mutum ya aure ki ƙarƙashin wannan cibiyar, to fa ba fa da iko kuma ya je ya sake ki a wani guri. Yanzu mu ne iyayenki. Saɓani ya je aure ki a gidanku, dama a gidanku za a ɗaura auren, ko ma ina za a ɗaura auren je mu za mu tsaya miki, iyayenki za su ba da ke, amma mu za mu tsaya miki. Sai mun gaya masa, mun masa gargaɗi, idan ya sako ki ko ya miki duka, mu za mu je mu masa duka, amma da sharaɗin miki abin dukan ba. In kin yi abin dukan sai dai mu masa faɗa, sai kika ƙara dukanta. Saboda haka muna fata Allah subhanahu wataala ya shige mana gaba ya wa duk waɗannan ayyuka da ake na alkhairi ya sa albarka a ciki. Allahumma inna nas'aluka bi anna laka alhamda la ilaha illa anta al-mannan badi as-samawati wal ard ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum inna nas'aluka al-jannata wa na'udhu bika minan nar wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. اللهم نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، ونسألك من كل خير سألك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، وما قضيت لنا من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. Kowa yau annabi salati, sannan kowa ya halarta bukatarsa. Za mu sa alarama ya karanta mana alkur'ani, sannan a cika da addu'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب. إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق والطير محشورة كل له أواب. وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم تولنا في الأمور كله وما لا نستطيع فافعل لنا. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وآتنا ولا تحرمنا، وانصرنا ولا تنصر علينا. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء. وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.